Muna ta kiraye-kiraye, wasu magana ba ta musu daɗi, da mu bai dame mu ba ko ta maka daɗi ko ba ta maka ba, in dai gaskiya ce, kuma ko ba mu da rai aka tafi sai an dawo kanta. Ballantana ma muna da rai, kuma mun sha faɗa a Musa. Allah cewa yi munafikai cewa awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum, ba sa ganin yadda ake jarraba su kowace shekara ɗaya ko biyu, sannan ba za su tuba ba su dawo su yi tunani. To mutane ba sa kallon yadda duk sanda matsala ta taso in muka faɗa musu aka ja aka ki, in an tafi kuma sai an dawo kanta. Ai bai kamata ba. Na rantse muku da Allah, ku ruwaici wannan daga bakina ku ji, kuma ku sa kwanan wata ku aji. Kun ga wannan abin da muke kiran mutane muke cewa gwamnati a buɗe ƙofofi na sulhu na gaskiya wanda babu yaudara. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ce maka wai matsalar da ke yankin nan na tsaro, wa'annan da ake rigima da su wai yaƙi ne zai kawo ta, ku ce in ji ni daga guri na ƙarya yake, saboda ni na san abin da na sani. Yanzu akwai ɗaya daga cikinsu ana ce mai ɗan ƙarami. Shi wannan ɗan ƙaramin lokacin da ya baro yankin da yake ya dawo yankin Zamfara ya zauna a wani yanki inda iyayen shi suke. Emiyan wannan lokacin ya nemi wayar shi ya kira shi, ya ce mai shi ba ɗan ta'adda ba ne, kuma ya dawo inda iyayen shi suke yana so su yi zaman lafiya da shi. Abu na farko kenan. Ya ce masa in ya ji ya yi wani abu bayan abin da ya faɗa mai cewa shi ba ta'addanci ya kawo shi ba, to yana da iyaye, a kira shi su mai magana, kuma in yi haka ya ci amana. Shi kuma sarkin da ya kira ya faɗa mai haka, shi wannan emiyan ba ma waye yadda ba su yi sulhu ko abin da shi ya nema, sai ya ci masa a'a, ba zai zauna da ɗan ta'adda a yankin shi ba. Abu na huɗu, wannan dalilin yasa daga nan sai ya cire wayar shi a layi, sai ya jirkice wayar ta yadda ba ma hanyar da za a neme shi. Aka turo sojoji a cikin wata 3 ana so sai an kawar da shi. Ya kashe na kashewa, ya ƙona musu motocin yaƙi. Wannan ina faɗa muku za ku gani, wanda suke bibiyar shafin da idanku za ku gani. Ya kashe na kashewa, ya ƙona motocin yaƙi, kuma a gaban jami'an tsaro da ya zo yana bayani ya ce kuma na ci ubansu ƙwarai, kuma ya ce ga motocin yaƙin nan da suka turo na ƙone, kuma ga mota can a can gurin, ya ce kuma wallahi ba za su iya ɗaukar ta ba sai ni na ce su ɗauka. Yanzu kun ga wannan basaraki ne, maganar shi ita ta janyo gwamnati ta hasarar jami'an tsaro, sannan ta hasarar kuɗaɗe, sannan ta hasarar mai motocin yaƙi. Yanzu a ƙa'idar soja, yanzu hula wannan in ka ɗauka ƙasa wacce ta yi kama da kalar soja ko rigar su, lala in suka haɗu da kai a hanya ya suke ma? Ga jami'an tsaro ga kowa, mutum yana ce an turo motocin yaƙi masu sulki, ya kashe na kashewa, ya ƙona motocin, kuma ya ce ga motarsa can, ya ce wallahi ba su iya ɗauka sai ni na ce su ɗauka. Kuma shi emiyan da suka yi haka da shi a farko, yankin bai zauna lafiya ba sai da aka dawo aka yi sulhu da shi. Da aka dawo aka yi sulhu da shi an zauna lafiya, an zauna lafiya. To don me muke cewa mutane waɗannan mutanen da ake wannan rigimar da su, kai wani irin wawa ne kai kidahumi da baka san abin da kake yi ba, wanda kake tunanin zaka tura ka je yaƙi, ga wani a gaban jami'an tsaron yana cewa an turo jami'an tsaro ya kashe na kashewa, ya ƙona motocinsa na yaƙi, kuma ya ce ga motarsu nan ba su isa su ɗauka ba, ya ce wallahi sai in shi ya ce su ɗauka. Kuma kake tsammanin cewa wai yaƙi ne zai magance matsalar? Shi sarkin wannan yaƙin, sarkin wannan yaƙin yankin a tambaye shi, shin yaƙi ne ya magance matsalar gurin aka zauna lafiya ko sulhu aka yi da shi? Da wannan ne yasa muke ce muku wallahi duk wani gwamna da ya zo kuka jiya muku daɗin baki, saboda shi sarkin kamar yadda ya ce sai An kawar da shi. Ai kaga lokacin in kuma biya sarkin ne, magana za ta burge ku, za ku ga cewa sadauki ne, jarumi ne, amma me natijar magana? Me amfaninta? Sannan daga ƙarshe ta biya buƙata? Ba ta biya ba. Na faɗa na ce nan a cikin gwamnonin nan akai fa gwamnan da a jihar shi da aka ɗebi 'yan mata a makarantar a Yawuri, zuwa ya tara 'yan tauri ana kiɗa yana cewa wane ne wane ne mai daji, ƙanin mamashi ne, billahi allazi la ilaha illa huwa zai sa rana za a shiga daji. Ni kuma na rantse da Allah, duk gwamnan da a jihar shi ya ce zai shiga daji, wai za a tafi nemo 'yan bindiga da shi, wallahi tallahi ku ce INEC ta sasa ranar sabon zaɓe. Wallahi malam, in ma zai fita sai dai ya fita wajen gari, ya dan fita da gudu, jami'an tsaro su biyo shi a ɗauka da kyamara ya dawo, a ce gashi nan ya shiga wa. Amma ya shiga a yi sati ɗaya, sati biyu da shi, da inda jami'an tsaro suka wulƙita da gaske ana neman su, to yana rantse maka da Allah sai dai INEC ta shirya sabon zaɓe. Ya faɗa ya ce akwai lokacin da ya tura aka kwaso ƙananan yara sama da 40 a wani yanki ko 30. Ya ce da aka kira shi aka zauna da shi, ya ce ba a karɓi kusisi ba, ya ce haka ya ɗauki yaran nan ya bayar da su. To saboda haka kuma a gaban jami'an tsaro yake faɗa masa, ya ce duk wanda ko gana kashe sai wanda ya ji ya gani nake kashewa. Ya ce ko kun gana taɓa kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Kuma a gabansu ya ce duk wanda ko gana kashe shi ya cancanci in kashe shi ne, kuma ba wanda ya musu. To ka zo kana faɗa wa mutane haƙiƙa abin da ke faruwa, sai wani ya zo kawai yana maka mu'arada. Mu dawo nan Katsina kwanan nan da aka zo aka ce an kafa 'yan sa kai. Haka ne, yanzu muna da maganganun da Masari yake kafin ya tafi. Akwai lokacin da aka kawo motocin yaƙi masu silke guda 9 wanda gwamnatin jiha ta siyo. A lokacin da aka ƙaddamar da motocin yaƙin guda 9, a daidai lokacin yana faɗa ce akwai motocin yaƙi masu silke in an haɗa da waɗannan guda 9 sama da 32. Na rantse muku da Allah, duk yadda soja ya lalace wallahi ya faɗan sa kai, saboda tirenin ɗin da ake ba soja ya bambanta na ɗanwa, makamin da soja yake riƙe ya bambanta na ɗanwa. Tsakaninmu da Allah, a ɗauki motocin yaƙi masu sulke a jiha har sama da 30, kuma waɗanda aka ba motocin nan sojoji ne, ba su iya magance matsalar nan ba. Don Allah kar mu yaudari kan tsakaninmu da Allah, 'yan sa kai ne za su magance matsalar nan? Motocin yaƙi fa masu sulke ba. To yanzu wanda ya sayi motocin yaƙi masu sulke sama da 30 yana gwamna ya bar, ba su magance matsalar ba. Kuma da ni da ku nan duk mun yadda da soja da 'yan sandan nan ta hanyar makamin da suke riƙa da tirenin ɗin da suke da shi, duk yadda suka lalace sun fi 'yan sa kan nan, ba su magance matsalar ba da wannan kayan aikin a hannunsu. Ɗan sa kai ne za ka ɗauka ka ce shi zai magance ma matsalar nan? Eh, to mu yi abin da zai yi. Allah ya taimaka akwai wasu mutane yanzu da suke da kishin yankin nan. Muna faɗa muku, kun ga wannan maganar da muke faɗa, ta ku ji ta ku riƙe da kyau. Maganan yaƙi ba a shirya ba, ba da gaske ake ba. Ba abin kamar ɗanka ne yanzu, akwai lokacin da yaro zai taso in yana ƙarami, bugu da wani abu yana sa in zai wani abu ya bari, amma akwai shekarun da in ya kai wallahi ko bugun shi kai ko dukan shi kai duka na kawo ka, sai dai mutanen unguwa su taru ce maka malam wane duka ba zai gyara shi ba, sai dai a ci gaba da yin addu'a da nasiha. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? To wannan shine mustawar da aka bari mutanen nan suka kawo. Shine in ka gane ka gane, in baka gane ba baka gane ba. Shi yasa mu yanzu mun daina addu'a tsine musu. Da addu'a muke Allah ya shirye su dan al'umma ta zauna lafiya. Abin da muke cewa kenan. Sana zo a yi sulhu akan asasi na adalci da gaskiya wanda babu zalunci a ciki. In gwamnati ta yi abin da gaske tsakaninta da Allah, su ma suka yi abin tsakaninsu da wa, wallahi in aka yi sulhu na gaskiya, gwamnati ta cika sharaɗi su suka karya, Allah sai ya taimake su a kansu. Amma wallahi in aka yi sulhu na gaskiya su suka cika, gwamnati ta yaudara, Wallahi duk lokacin da aka haɗu, Allah sai ya ɗora su akan wa'annan. Me dalilin da yasa da aka zo sulhun Hudaybiya an yi ababai marasa daɗi, ba su ma manzon Allah daɗi ba, amma ya haƙuri. Ana gama sulhu sai ga Aba Jandal da Aba Basir sun zo. Suhailu ya ce to yanzu za wannan sulhun zai fara aiki. Manzon Allah ya ɗauke su ya bayar da su, ya ce a tafi da su. Sahabbai hankalinsu ya tashi, suka ce ya Rasulullah, yanzu za a ɗauki mutanen nan a bayar da su, a mayar da su. Annabi ya ce ni na yi alƙawari kuma ba zan saba ba, kuma Allah zai taimake ni. Haka aka yi. Me yasa Allah ya ce wa manzon Allah wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fambiz ilaihim ala sawa? Idan kana jin tsoron ha'incin wasu mutane, in kai alƙawari da su, Allah bai yadda annabi shi ya fara kai musu farmaki ba, saboda ya ji labarin cewa za su yaudare shi. Allah ce a'a, ka kira su, faɗa musu alƙawarin da muka yi da ku babu. Yadda na samu labarin za ku kawo min hari, ni ma koyaushe ku zama cikin shiri, zan iya kawo muku hari. Me yasa Allah bai yadda annabi ya je kai musu hari ba ba tare da sanar da su ba? Saboda ba a so yaudara ta shiga ciki. Shi yasa Allah ya rufe ayar da inna Allah la yuhibbul, Allah bai san duk wani mutum wa maha'inci. To ka guji mutumin da za ku kulla sulhu da shi, shi ya cika sharaɗi, kai ka ki cika. Ko kana ganin kafi ƙarfin shi, in ka tashi za ka murƙushe shi saboda yaudarar da kai, na rantse maka da Allah, Allah sai ya kawo mai ɗauki a kanka. So ni na ba da shawara, in za a yi shi, aka yi shi akan asasi na gaskiya. Idan gwamnati tana so Allah ya taimake ta a kansu, in an yi sulhu na gaskiya to ta cika sharaɗin. Radda duk suka karya, Allah zai kawo mata ɗauki a kansu. Amma in su aka yi suka yaudara, to maganan a ce wai in an haɗu za su murƙushe su, a wallahi bata mata so ba, kuma ba a sirri sulhun gaskiya ba. Wannan mu shine abin da muke faɗa. Allah kuma ya nuna mana ranar da fitinan nan za ta zo ƙarshe. Kai da kake zaune a masallaci, ka gogo hularka ka taho, ba ka gane abin da nake faɗa. Wanda ya samu kansa cikin fitina shi ke gane abin da nake faɗa. Wannan shine. Allah ta'ala ya samu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.